Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shine zaɓi na kashi na 10. Murmushi mama tai tana mai tashi, kana ta ce, "Kamar na san zaka zo, na dafa abincin da ka fi so." Daɗi ne ya rufe shi yana mai tashi ya bi bayan ta yana cewa, "Mama, alale kika kenan?" Samir ne ya ce, "Wai shi akai, ni kan bazan ci ba, idan ka gama sai ka zo mu je gidan Umar. Dama na ce masa yau zan zo." "Ai kai ka ce zaka je, ni kan ba yau ba sai Zara ta dawo." Ya kai ƙarshen maganar yana kai loma baki. Bayan ya gama ci ne suka ɗan taɓa hira har yana gaya musu zai je ɗauko Zara nan da sati ɗaya. To da ƙyar Samir da Jashi suka nufi gidan Umar da ke unguwar GRA. Nokin suka lokacin suna zaune a falon sai shagwaba take wa Umar. Daga ita sai wani ɗan rigarta wanda da ita gara babu. Dubanta yana mai cewa, "Babe, tashi ki saka kaya, ina ga Samir ne ya zo." Turo baki ta tana shiga ɗakin ta, tashi ya shi kuma yana buɗe ƙofar. Four eyes suka yi da Mansur, wani mahaukacin ihu yasa yana rungume sa. Da gudu Mira ta fito daga ɗakin har tana ƙoƙarin faɗuwa. Ganin wanda bata zata ba ne yasa ta ruga da gudu. Ganin yadda ta nufo ne yasa Umar saurin rungume ta. Dariya Samir ya sa musu yana mai cewar, "Mutum da kanwarsa a yanzu ta yi aure." A cewar Umar, dan ta yi aure shine zai hana zumunci? Mansur ya faɗa yana buge shi. So sakiya yana cewa, "To ai ni na manta da kai ne a gurin." Tsaki Mansur ya ja yana mai kallon kanwarsa ɗin yadda ta koma hawaye fal idanta. Buɗe mata hannu da gudu ta rungume shi tana sakin kuka. Taɓa baki Umar yana mai zama. Samir ma zama yana cewa, "Idan an gama oyayen ya shiga ban sai a zo a mana sani da zuwa." Dariya suka saka kafin suka samu guri suka zauna. Tashi ta nufi kicin ta zuba musu drinks da snacks ta kawo. Zama ta yi a gefen Mansur tana cewa, "Ya yaushe ka dawo?" Hararanta yana mai cewa, "Dama na yi tafiya ne." Turo baki ta tana cewa, "Ayya man ba tambayar ka ba, amsar ka ne akwai ciwo." Ta yi maganar tana juyawa. Murmushi yana mai cewa, "Haba auta, wasa nake miki fa." Juya ta tana cewa, "Okay, ya yaushe za a ɗauko Anti Zara ne?" "Matso da kunnen ki kije." Matsuwa ta tana jin abin da yake faɗa, wata dariya ta saka tana mai tashi ta koma gurin Umar. Hararanta yana cewa, "Idan kika faɗa Umar sai na cire ki a matsayin auta." Kama baki dai tana kumbure kumbure kafin daga bisani ta tashi ta nufi ɗakin ta don ba su guri su ci abinci. Sai da suka hira sosai kafin suka yi musu sallama. Mira har da kukanta wai za ta je gurin Ummi, da ƙyar Umar ya lallashe ta kafin ta yi shiru. To bayan sati ɗaya ya faɗa musu gaskiya akan training ya je, kuma ya faɗa musu cewa zai yi tafiya zuwa wani jeji don ɗauko Zara. Hakan yi wa Ummi daɗi sosai da ta san cewa a ɗauko Zara zai je yi ta masa addu'a daga shi har Zara. Dadi ma ya masa addu'a kuma ya tabbatar da cewa zai sa a tayin saukar Qur'ani har su dawo lafiya. Bangaren Nasir kan babu magana, dan idan ka gan shi sai ya baka tausayi, duk da yanzu ya rage damuwa, amma hakan bai sa ya dawo daidai ba. Kuma kullum sai Na'ima ta zo duba shi tun ba sa soyayya har sun fara. Safana ku ta dage akan cewa babu wanda zai mata auren dole, kuma ba yanzu za ta yi aure ba, saboda har yanzu ba a yi mijin da za ta so ba. Bayan ya gama musu sallama ne ya wuce sa ɗin da ya fara training don a can za su wuce jejin. Yana sanye da riga da wando baƙaƙe, amma ta ko'ina akwai igiyoyi, haka kuma aljihwai. Yana tsaye a kwamfa ɗin yana jiranta. Bayyana ta gabansa tana masa murmushi. Sosa ƙiya yana mai cewa, "Na ƙaguna ga Zara." Dariya ta masa kana ta ce, "Ai jejin guda biyu ne." "Ban gane ba." "Ina nufin jejin guda biyu ne. Na farko su ne masu namomin daji, na biyu kuma su ne masu aljanu, kuma shine wanda Zara take ciki." Gyaɗa mata kai ci gaba da cewa tai, "Idan na ce maka namomin jeji, ba wai ina nufin su hasbiya ko kurciya ba, a'a, ina nufin su damusa da zaki da karnuka. Shi kuma na biyu addu'o'i ne zai kashe su, saboda ba za ka iya faɗa da su ba, amma idan kana addu'a zai zo maka da sauƙi." Murmushi ya kafin ya ce, "Na gane, za mu iya zuwa, amma kwana nawa zan yi kafin na haɗu da Zara?" "Ya danganta da irin saurin da ka yi, amma gani na zai kai wata ɗaya ko sati 3." Za mu iya zuwa ko? Ka rufe idonka, kuma duk yanda ka ji kar ka buɗe su, baranta na kai tunanin yin magana. "Insha Allah," ya faɗa yana mai rufe idanu. Rikidewa ta koma wata katuwar tsuntsu, ta ɗauko shi a sama suna ɓacewa. Tafiya suke sosai wanda sun yi kusan kwana a hanya kafin suka isa jejin. Sauke shi ta yi tana mai rikidewa zuwa yanda take kafin ta ce ya buɗe idanunsa. A hankali ya buɗe yana bin jejin da kallo. Shiru gurin yake, ko kukan tsuntsaye babu, ga jejin babu ciyawa sai busasshen kara. Sauke kallon sa ya akan Sara yana cewa, "Babu komai a jejin?" Murmushi ta masa tana cewa, "Akwai abu sosai makwa, ba ina nufin kayan jejin ba, ina nufin abinci. Sai kai tafiya sosai kafin zaka samu abin da zaka ci. Na so na kai ka har gurin amma ba zan iya ba, saboda an riga da an hana ni shiga, kuma ko da na yi ƙoƙarin shiga ba zai yi ba, saboda sun saka min shokin." "Na gane, amma yanzu ta ya za mu dawo?" "Za ku samu hanya, kuma a jejin da take akwai kogi, za ku iya bi har ya fitar da ku. Ni na tafi saboda na gama na taimakon, saura naka." "Na gode sosai Sara, amma za ki dawo ko?" "Zan ringa zuwa duba ku insha Allah, fatan nasara." Daga haka ta ɓace. Shiru yana tunani kafin ya fara dosar jejin, bakinsa ɗauke da addu'a. Ya tafiya sosai kafin ya samu guri ya zauna yana ciro gorin ruwa ya kurɓa. Garin ya yi duhu sosai, hakan yasa ya tashi ya tattaro itace ya kunna wuta. Ruwan goron ya buɗe ya alwala kafin ya tunanin ɗazu ta ina ya fito. Kana ya saita ya ba da kabbara ya fara sallah. Yana cikin sallar ne ya ji takun tafiya ana tunkaro shi, sai da ya idar da sallan kafin ya addu'a sosai. Ya shafa sannan ya juya. Ido huɗu suka haɗa da damisa yana kallonta Tana kallon shi. Ja ya fara yana mai taɓa jikin rigarsa. Wani tsalle damisa ya saka, shi ma wani tsalle Mansur yana mai haihuwa bishiya. Ita ma damisa tsalle ta yi tana ƙoƙarin kama reshen. A bazata Mansur ya duro daga kan bishiyar yana mai shiro da ke jikinsa. Jiyewa damisa ta tana nufa shi da gudu. Wani tsalle da Mansur ya caka mata wuƙa a wuya, farcina ya fara yaga masa a jiki. Ture shi Mansur yana mai tashi ya falfala da gudu. Mara masa baya damisan yana ƙoƙarin kamo shi, tsalle ya daka yana tsayawa a gabansa. Jumping damisan ya sai kan Mansur, buɗe baki da sauri Mansur ya shaka masa wuƙa a bakin. Wani kuka da ya wanda ya ɗauki ƙara a jejin kafin daga bisani ya faɗi. Ajiyar zuciya sauke yana mai tashi, sai yanzu ya fara jin zafin yakunin da damisan nan ta masa. Da ƙyar ya ƙarasa gurin da ya kunna wuta yana zama. Ƙasar gurin da ya sallah ya ɗibo yana goga a gurin da ya ji ciwo kafin ya ɗauki ruwan gora ya sha yana sauke ajiyar zuciya. Kishin gida ya ɗanyi da zumar hutawa kafin ka ce mai sai ya buɗe ido ya ga garin ya haske. Alwala yana tada kabbara ya fara sallah. Sai da ya tsaya ya addu'o'i sosai kafin ya tashi ya tattare kayan shi ya fara tafiya. Ya yi tafiya sosai kafin ya yada zango a wani jikin bishiyar mangoro. Lokacin garin ya duhu sosai, wuta ya kunna yana mai tashi ya sallah kafin ya nemo sanda ya fara kaɗo mangoro. Sai da ya kaɗo mangoron nan sosai kafin ya haƙura ya zauna. Bismillah ya yi sannan ya fara sha. Jejin shiru yake, baka jin komai sai kaɗawan iska. Barci ne ya ɗauke shi, bai farka ba sai da rana ya fito. Sallah ya kafin ya ci gaba da tafiya. Idan ya ga lokacin sallah ya sai ya tsaya ya haka dai ya ci gaba da tafiya a jejin nan. Yau ya haɗu da dabbobi, gobe kuma shiru. Da haka rai ya sati 2. A wani jeji mai cike da abin tsoro ya tsaya, gaba ɗaya ciyawa ne jejin, ba ka ganin komai sai dogayen bishiyu na ayaba da afal. Tun da ya shigo jejin bai taɓa murmushi ba sai yau, saboda kaba cikin kayan lambu babu abin da yake so kamar ayaba. Da sauri ya nufi gurin bishiyar ayaban yana murmushi. Wani tsalle ya daka a tsakanin bishiyoyin yana mai haihuwa saman bishiyar ayaban. Fara cirowa yana zubawa a ƙasa. Kana ya duro daga kan bishiyar ya fara cin ayaban. Ya kwana 3 a gurin bai fito daga guraren bishiyoyin ba. Haka ya ci gaba da tafiya a cikin jejin yana tunkaran wani bakin guri, yana shiga gurin kansa ya fara sarawa. Tunawa ya da maganar Sara na cewa da ta yi, za ka iya yin sati 2 kafin ka iso jejin da Zara take. Kuma wannan jejin addu'a jini zai taimake ka. Da sauri ya fara karanta doyin tsarin da ya koya. Wata basumudiya ce ta fito daga cikin dutse, da sauri ya buya a jikin bishiya yana kallonta inda ta fito daga cikin dutsen nan. Shiru yana mai tuna maganar Sara, babu kowa a jejin sai aljanu, babu kowa a jejin sai aljanu, kenan hakan na nufin yana kallon aljanu. Ajiyar zuciya sauke yana mai duba matar ko ta wuce. Ganin ba kowa ne ya sa shi fitowa yana tunkarar dutsen ko tsoro babu. Da sauri ya shige cikin dutsen yana danna wani bakin abu da ke hannunsa na dama. Babu kowa a cikin dutsen sai wata mace da take tsaye kamar dogare. Hango Zara ya zaune cikin wani bakin kaya, baka ganin komai na jikinta sai gashin kanta da yake hargitse. Ga wani crown din da yake saman gashin. Har zai saka gudu sai kuma ya tsaya. Duban matar ya mai kyau, ga alamu bata san da zuwansa ba. Murmushin mugunta yana mai daka tsalle sai kan matar. Da ƙarfi ya ce, "Ya Allah!" Bata ankara ba sai ji ta an buga mata dutse a ƙirji. Kawai motsi bata kara ba ta faɗi. A tsorace Zara ta ɗago kai tana kallon shi, da sauri ya ƙaraso gurinta yana kama ta suka nufi hanyar fita daga dutsen. Wata basamudiya ce ta shigo jin ihun yar uwarta, sakin hannun Zara yana mai danna wannan bakin abin hannun nasa ɗin. Kafarta ta ɗaga da zumar bugawa a ƙasa, da sauri Zara ta ce, "Kar ka bari ta buga kafarta a ƙasa." Aiko da sauri ya buga mata abin hannunsa ɗin. Kana ja hannun Zara za su fita. Jinta suka tana cewa, "Kar ku yi murna don kun kuɓuta. Mun riga da mun dasa mata abu a jikinta. Kuma ba lalle ku samu jin daɗi a rayuwarku ba." Kallon juna suka yi kafin ya kama hannun nata gam suka fita daga gurin. Gudu kawai suke zubawa. Taka kayanta Zara ta tafi za ta faɗi, jawo ta jikinsa yana mai sauke ajiyar zuciya kafin ya kama ƙasan kayanta ɗin ya yaga. Ya sake yaga dogo yana kama gashin kanta ya ɗaure. Kallonsa tai tana mai cewa, "Ta ya kai ka zo nan?" Kissing ɗin lips nata yana mai cewa, "Ba yanzu ba, ya bari mu bar jejin nan." Da haka suka ci gaba da gudu. Sun yi gudu sosai wanda ya wuce misali, a bakin wani kogi suka tsaya. Murmushi yana juya ya kalle ta kana ya ce, "Zaki iya shan wannan ruwan ko?" Ya da masa kai tai, kama hannunta yana mai zuwa bakin kogin. Kana ɗebo ruwan daga hannunsa yana bata har ta ƙoshi. Murmushi ya sake sakar mata. Ganin garin ya fara duhu ne yasa ya ce, "Zaki iya yin wanka kafin na dawo?" Sinar da kai tai tana cewa, "Ai kana gani na." Jan kumatunta yana mai cewa, "Bari na samu bishiya na haɗa mana kwale-kwale." Da haka ya wuce ya nufi cikin jejin. Duban kayan jikinta ɗin ta kafin ta cire rigar tana duba ko laɓewa yayi. Ganin baya kallon ta ne yasa ta fara wankan. Tana yi tana wasa da ruwa. Da haka ta gama tana saka kayan. Duk kyankyanin kayan ya dame ta. Hango shi ta yana zuwa, da sauri ta mayar da kayan tana bata fuska. Sai kuma ta juyo tana sake kallon sa. Fuskar ta ɗauke da mamaki. Ita dai a sanin ta Mansur ba wani murɗaɗɗen jiki ne da shi ba, amma yanzu ta ga ya koma wani gabjeje. Bata ma san ya iso ba sai ji ta ya sumbace ta a kumatu. Da sauri ta juya tana kallon shi. Murmushi ya sakar mata yana cewa, "Kin ga na canza ko?" Ya da masa kai tai. Murmushi ya sake sakar mata yana mai cewa, "Zan baki labari, amma yanzu bari ki sha apple ɗin da na ciro." Ya ida maganar yana miƙa mata apple guda biyar. Zama ta a ƙasan tana mai fara sha, dan ita yunwa take ji. Sai da ta sha guda biyu kafin ta kalle shi ta ce, "Ka sha mana." Girgiza mata kai yana mai cewa, "Bana iya cin apple sai in yunwa ne ya dame ni." Shiru ce tana kallon yadda yake shan wahala a gurin haɗa kwale-kwale. Tashi ta nufe shi tana zama kusa da shi. Kallon ta ya ce, Ki tashi ki je ki huta, bari na taya ka. Murmushi ya mata, daga haka suka fara yin kwale-kwalen. Yana ce mata ɗauko wannan, ɗauko wancan, da haka suka gama haɗawa. Kallanta yana mai cewa, "Sannu da ƙoƙari, sweetheart." Rufe ido ta tana murmushi, kama hannunta yi wanda hakan ya sa ta buɗe ido da sauri. Murmushi ya sakar mata yana mai cewa, "Dare yayi, bari na haɗa mana wuta." Da haka ya tashi ya fara hura wutan. Sai bin shi take da kallo har ya gama kafin ya cire rigar jikinsa. Da sauri ta kau da kai tana wasa da ƙasar gurin. Zama ya a gefenta yana mai cewa, "Juyo na baki labari." Juyowa ta yi amma ta ƙi ta bari su haɗa ido. Janyo ta yi a ƙirjinsa yana mai cewa, "Anan zaki barci." Murmushi ta tana mai fara shafa gashin ƙirjinsa. Kana ta ce, "Ka fara bani labarin abin da ya faru." Yara mata kwanciyar ta yi, kana ya bata labarin duk abin da ya faru. Kuka take sosai wanda ya sa ya yi rikici har ya rasa ta ina zai fara rarrashin ta. "Duk abin da ya faru da kai ni ce sila, ya Mansur." Rufe mata baki yana mai cewa, "Kar ki faɗi haka, dama Allah ya rubuta hakan zai faru, kuma maganar ke ce sila a ina kenan?" Turo baki ta yi tana mai dukan sa a ƙirji. Dariya yana cewa, "Hope dai baki manta abin da kika ce kina so ba." Shiru ta tana tunani kafin ta kuma cewa, "Na manta gaskiya." "Na sani ai dole zaki manta, amma da ke ni ne aka ma alƙawarin ai ba zan manta ba." To to to, ni kam na manta. "Kin manta kika ce zaki min kiss har na ce ki bari sai mun dawo daga shopping." Da sauri ta rufe masa baki tana dariya kafin ta ce, "Wala na tuna, ya man." Dariya mata yana cewa, "Okay, yanzu a fara min ko?" Girgiza masa kai tana mai cewa, "Ka bari sai mun koma gida, ya man." Ta ƙara shi kiran sunan tana ja. "Okay, na bari sai mun isa gidan, amma idan na ga ba haza zan yana wata kusan 9 ma ai na yi ƙoƙari." Ya ƙara shi maganar yana wani shan kamshi. Ita dai shiru ce tana sunnar da kai. Haka da ya ci gaba da surutun shi ɗaya har ya gaji. Jin ta shiru bata tanka masa bai sa ya duba ta ko lafiya. Mamaki ta bashi jin ta daɗe da yin barci. Murmushi yana mai kwantar da ita a jikinsa, da haka shi ma barci ya ɗauke shi. Washe gari da safe suka farka kusan a tare. Murmushi ya sakar mata yana cewa, "Good morning, sweetheart." "Morning, ya man." Tashi yana mai zuwa bakin kogin kana ya fara alwala. Da mata shi ta iso gurin da yake ta fara alwalar. Dubanta yana mai cewa, "Bari na idar sai na baki riga ta ki ko?" Murmushi ta sakar masa, da haka ya sallah ya bata riga ita ma ta yi. Shiga cikin kwale-kwalen yana mai kama hannunta ita ma ta shiga, da haka suka fara tafiya akan ruwa. Sosai Zara da Mansur suka yi nisa akan ruwan har barci ya ɗauke ta. Waɗansu ya hango suna tafiya akan ruwa, sauri sauri ya fara har ya iso su. Da mamaki suke kallon sa, ɗaya daga cikin mutane ya ce, "Malam, lafiya kuwa? Kuma daga wani ƙasa kuke?" Ya yi maganar yana kallon Zara da ke barci. Mamaki abin ya bashi jin sun tambaye shi wai daga wani ƙasa yake. Fuska ɗauke da tantama ya ce, "Ku daga wani ƙasar kuke?" Dariya suka saka masa, ɗaya na cewa, "Malam, nan fa Nijar ne ba Indiya ba. Dan haka kamar kai ɗan can ne." Tamke fuska ya jin suna son raina masa wayo. Kana ya ce, "To wani hanya zan bi har na isa cikin Nijar ɗin?" Kallon juna suka yi kafin suka haɗa baki gurin cewa, "Ka biyo mu." Haka yi bisa a baya har suka isa cikin gari. Ɗaya daga cikinsu ne ya sake cewa, "Amma ita wannan ɗin mutuwa ta yi ne? Naga har mun so bata farka ba." Wani banzan kallon Mansur ya watsa masa wanda a take ya sha jinin jikinsa, ba shi kaɗai ba ma har sauran guda biyan. Murmushi ɗaya daga cikinsu ɗin yayi yana mai duban wanda ya maganar yana cewa, "Audu, kai bakin ka balin zami ne ko?" Kafin ya juyo yana duban Mansur ya ce, "Malam, ka yi haƙuri, bari na baka riga ka saka." Ya ƙarashe maganar yana jawo riga daga cikin kwale-kwalen sin ɗin. Hannu Mansur ya sa ya karɓa yana sakar masa murmushi. Kafin ya saka rigar kana ya sa hannu yana ɗauko Zara. Duban sa yana mai cewar, "Ga kayan lambu ko za ku ci?" Ai kuwa kamar jira suke magana. Wani tsalle Buba ya sa yana ɗauko apple, kwakwa suka fara yi. Duban su Mansur ya kafin ya ce, "Akwai da yawa ai a wancan lungun, ba sai kun yi faɗa akai ba." Da sauri Audu ya shiga cikin kwale-kwalen yana ɗaukar su aiba da apple. Bayan sun gama ɗebowa ne Mansur ya ce, "Ba ku faɗa min sunayenku ba." "Ni sunana Buba," a cewar wanda ya bashi riga. "Ni sunana Audu," a cewar wanda ya matsa tambayar ko Zara ta mutu. Murmushi ɗayan yayi wanda daga ganin alamu ya fi sa hankali ya ce, "Ni kuma sunana Ahmad." Murmushi Mansur ya sakar musu yana cewa, "To Buba, a taimaka min da wata rigar mana, ina son zan sa matata." Kama baki Audu yana cewa, "Wai dama wannan balarabiyar matar ka ce? Kai, amma kai sa'a, kuma daga gani akwai juriya, ai wannan za ta iya ɗau." Bige masa baki Ahmad yana mai cewa, "Audu, anya baka da aljanu kuwa? Ina ruwanka, magulmaci kawai." Miƙa masa rigar Buba yana mai cewa, "Zai mata ko?" Murmushi ya musu yana mai cewa, "Zai yi." Yayi maganar yana saukar da ita kana ya zura mata rigar. Ahmad ne ya ce, "Buba, akwai himar ɗin da gwaggo ta ce na wanke mata, ka bashi ya saka mata." Ɗaukowa yana mai miƙa Mansur. Murmushi ya kuma sakar musu yana cewa, "Na gode muku." Daga haka ya saka mata hijab ɗin wanda zai rufe jikinta gaba ɗaya. Dago kansa yana mai cewa, "A cikin ku akwai mai waya?" Da sauri Audu ya ce, "Akwai, amma na sata ne." Da mamaki Ahmad da Buba suka ce, "Na sata kuma?" Shiru Audu yana mai mutsutsuka ido. A tsawace Ahmad ya ce, "Audu, wayan waye ka sata?" Jiki na karkarwa ya ciro daga aljihun wandonsa yana cewa, "Ungo, dama na gwaggo ne." Dariya Buba ya saka yana cewa, "Ka shirya shan duka don ubanka, yau gwaggo za ta maka ba daɗi." Miƙa Mansur wayan sai suka yi, Ahmad na cewa, "Wayan ya sha duka, ka duba ko zaka iya aiki da shi." Karɓa yana mai saka lambobi kana danna, har wayar ta kusa katsiya kana aka ɗaga. Ajiyar zuciya sauke yana mai cewa, "Mansur Abubakar bin Ubaid," shine kawai abin da ya faɗa. Kafin ya kalle su yana cewa, "Nan wani guri ne?" Audu ne ce, "Yemen." Yadda kai yana mai cewa, "Yemen, bakin kogi." Daga haka ya kashe wayan. Basu tambaye shi da waye waya ba, haka ma shi ma bai faɗa musu ba. Sun fi sama da mintuna 20 suna wurin. Can da zaman ya ishe su ne Audu ya ce, "Mu tafi mana. Ku ɗan yi haƙuri, bari su iso sai ku tafi." Yana kai ƙarshen maganar motoci guda uku baƙaƙe suka iso gurin.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin Allah ya sa mu damu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Shine Zaɓi Na Duka, a cikin wannan tasha da muke ƙayatarwa da nishaɗantar da kowa, to tashar Sabuwar Mujalla, tare da ni da Violence Love and S&S. Muna godiya masu sauraro, bisalam.